Wanda ya fi min yawan salati ne. Da haka yawan iya adadin yawan salatin ka, iya adadin soyayyen da zaka samu na manzon Allah a zuciyarka. Sannan kuma babban ginshiki ko jijiyan soyayya shine biyayya. Law kana hubbuka sadiqan la'adatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. In dai soyayyanka na gaskiya ne, to kai manzo Allah biyayya, domin shi kullum masoyi mai biyayya ne ga wanda yake so. Da haka idan kana son manzo Allah, duk abin da manzo Allah ya ce a yi ka yi, abin da ya ce a bari ka bari, to zaka ji soyayyen shi tana ƙara bunƙasa. Sannan irin wannan zaman da ake kullum, ka dinga zama inda za a dinga gaya maka martabobin manzon Allah, ɗabi'un manzon Allah, mu'ujizozin manzon Allah, sai ka ji soyayya shi tana ƙaruwa a zuciyanka. Su da haka abu uku kenan ko suke ƙara san suke sa mutum ya soyayya manzon Allah ta ƙaru. Ka yawaita wa annabi salati, ka yi biyayya ga duka abin da manzon Allah ya ce a yi, sannan ka dinga zama wurin da ake faɗin martaba da darajoji na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan insha Allah shine abin da zai kara maka soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan tambaye?